Nake yasa ba zan daɗe ba. Ba na jin zan ci minti 50 a cikin abin da zan faɗa. Ina fatan za a yi min afuwa da ɗan abin da za a saurara. Abin da nake so in yi bayani, mata nagartattu ko mata nagari ko mace ta gari, sifofi ne zan faɗa wanda ake son mata su sifatu da waɗannan sifofi ɗin. Zai iya zama cikin abin da zan faɗa na sifofi kina da wannan sifofi ɗin, da haka abin da zaki sai ki ƙara riƙewa kuma ki ƙara godewa Allah Maɗaukakin sarki. Ko kuma ya zama abin da za a faɗa ba ki da wannan sifa ɗin, sai ki ƙoƙari ki koyi, ki kwaikwaya, ya zama kina da ita. Wannan idan sifofin da na ambata sifofi ne da ake so ya zama ana da su. Idan kuma sifofin da na ambata sifofi ne da ba a so mace zama tana da su, to sai ki ƙoƙari ki ga kin nisance su, kin rabu da su idan kina da su. In kuma ba ki da su, sai ki gode wa Allah.
أستغفر الله وأتوب إليه.
Farkon sifa da ake son mace ta gari ya zama tana da ita, ita ce sifa ta musulunci, sifa ta imani. Kamar yadda muka riga muka sani, a dukkan ni'imomin da Allah ya mana, babu babban ni'ima irin musulunci. Da Allah ya halicce mu musulmai, yasa aka haife mu musulmai, wannan ba karaman ni'ima bace Allah ya mana. Sannan a cikin musuluncin ma muka zama a cikin al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen al'umma, kamar yadda Allah ya faɗa, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Sannan kuma ƙarƙashin koyarwa da aikowar babban annabi wanda ya fi dukkan annabawa daraja, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ba karaman ni'ima bace. Allah madaukakin sarki ya kira addinin musulunci da saukar da shi da cika saƙon shi da ni'ima. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. To farkon sifar da ake son mace ya zama tana da ita, ta zan musulma. Duk da musulunci ya halatta musulmi ya aure ahlul kitab, ya auri macen da take kirista ko wadda take bayahudiya, idan ta zama kamamma, ma'ana ba wadda take yawo ba, ba wadda take yawon banza ba, ba lalatacciya ba. Musulunci ya halatta namiji ya aure ta. To amma duk da haka wannan ba daidaita ta akai da mumina ba, ba daidaita ta akai da musulma ba. Allah yana cewa wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Baiwa mumina ta fi mushrika wadda take ya, ko da mushrikan nan ta kayatar da ku. To wannan shine sifa ta farko da ake son mace ta sifata da ita, ta zama mace musulma wadda ta yi imani da Allah, ta yi imani da manzannin Allah, ta yi imani da littattafan da Allah ya saukar, ta yi imani da ranar lahira, ta yi imani da kaddara, ta yi ma'ana cika rukunan imani gaba ɗaya. A wannan sifa ɗin kuma ana son ya zama tana gabatar da addinin ta fiye da dukkan wani abu. Wannan sifar ɗaya ce daga cikin sifofin mata nagartattu, wadda har namiji ma haka ake so ya zama, amma tunda muna magana akan mata shi yasa nake tsaye da abin akan mata. Ya zama tana gabatar da addinin ta fiye da komai. Misali, in muka ɗauki Ummu Sulaim, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mata yarda. Mun ga yadda ta fifita addinin ta kan duk wani abin da za a bata na duniya. Lokacin da Abu Talha ya zo yana neman ta da aure, sai ya zan shi ba musulmi ba ne. Sai ta ce, ma misluka yuraddu, ba irin ka ba ne mijin da in ka zo ka ce kana so za a ce ba a so. Kai namiji ne da duk wata mace tana so za ta iya aura, sai dai kai ba musulmi ba ne. Amma in za ka musulunta, to ni na yafe sadaki na, musulunta ka shine sadaki na. Kun ga a nan ta gabatar da addinin ta fiye da duk wani abu, domin sadaki abin da ake barwa wani abin da yake mai amfani wanda mace za ta amfani da shi. Ana sadaki da kuɗi, ana yin sadaki da kadara wanda za ta amfani mace. To ta ce duk wannan abin da zai bata, za ta iya cewa a musulunci za ta iya cewa ya bata sadaki dirhami 1000.
Ko ya bata dinare 1000, ko ya bata uqiya kaza. Tace dukka ba wannan, in dai kai kalmar shahada ka musulunta, to na karɓi wannan a matsayin sadaki na. To kun ga sifar mace ta gari da ta gabatar da addinin ta akan duk wani abin da za a bata a duniya. Yana da kyau, ko kuma in ce in kina so ki zama cikin jerin mata nagartattu, to ki fara gyara alaƙarki da Ubangiji. Ki zama mace mai sallah, ki zama mace mai azumi. Yanzu za mu shiga cikin azumi. A gaskiyar magana, mata suna da sakaci wajen rama azumi. Dan abin da na dan bibiya na fahimta, sai ga azumin da ake bin mace idan ba haihuwa ce ba ko ba ma'ana wannan ba, sai ka tarar na jinin al'ada ne, bai bin azumi 5, 4, 3, in yayi yawa 7. Amma sai ka ga yanzu wata za ta ce maka wallahi ita bata sama adadin da ake bin ta ba. Kun ga wannan sifa ce ta rauni, ba sifa bace ta mace ta gari. Mace ta gari ƙoƙari take ta rama, duk da an rawaito na Aisha, Allah ya kara mata yarda, takan rama azumin da ake binta a cikin watan Sha'ban, wannan watan da muke ciki. Amma riwaya ta nuna cewa saboda ko hidima da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma abin da ake so,
أستغفر الله وأتوب إليه.
gyara alaƙa tsakaninki da Allah. Ki zam kin koyi sallah daidai gwargwado, kina yin sallah daidai gwargwado, kuma tsakani da Allah a nan ma mata suna da rauni wajen yin sallah. Suna shagalta wani sa'in da ayyukan gida, sai lokacin azhar ya wuce, sai la'asar ta wuce, wata ma sai magariba za ta haɗa sallolin bayan ta yi, wata sai isha ta zo. Mai ƙoƙari ita ce idan lokaci ya wuce ta tashi ta yi, sannan wannan ta yi. To mace ta gari tana kula da ibadarta, tana kula da alaƙar ta tsakaninta da Ubangiji. Domin ku sani dukkanmu nan idan mutum bai kyautata alaƙarsa tsakanin shi da Ubangiji ba, ya zo wannan rayuwa ya tabarkaɗe ya tafi, to gaskiya bai ci ribar rayuwa ba. Ba wani abin da za ka mora a duniya, ka more shi kai zam ka mora, za ce irin riƙe addini, mutum ya mutu a cikin addini. Kun ga wannan rayuwa gaba ɗaya, duk abin da ke cikinta na ni'ima, ko menene shi na ni'ima, ki sawwara duk wata ni'ima da kike tunanin ni'ima, idan mutum ya mutu ba tare da kyakkyawar makoma ba, wallahi wannan abin bai iya tuna cewa ni'ima ce gare shi. Duk wani abin da zaki gani na wahala a rayuwar nan, na kunci da rashi, ko da za a samu ma'ana rashin ci da sha da yunwa da komai, idan mutum ya mutu ya samu kyakkyawan makoma, wallahi yakan manta da wannan wahala. Kamar yadda hadisi ya nuna, za a zo da mutumin da ya fi kowa wahala a duniya, ya fi kowa shan wahala, amma mutum ne na gari, mumini ne, musulmi ne, sai a tsunduma shi cikin aljanna, a tsoma shi, a ciro da shi. Ka taɓa shan wahala a duniya? Ce bai taɓa shan wahala a duniya ba. Ya manta wannan ni'imar da ya ji ta aljanna ta shiga da fita ɗin ɗan lokaci gani, ya mantar da shi wahalar duniya. Haka nan za a zo da wanda ya fi kowa ni'ima, da an jefa shi cikin wuta aka fitar da shi, sai ya manta da duk wata ni'ima da ya taɓa sha a nan duniya. To don haka mace ta gari tana gyara alaƙar ta tsakaninta da Ubangiji. Abu na biyu daga cikin sibobin mace ta gari shine kuma gyara alaƙar ta tsakaninta da mijinta in tana da miji. Ya zam idan muka ce alaƙa tsakanin mace da miji alaƙa ce mai faɗi, amma dai haƙoƙin mace akan miji da haƙoƙin miji akan mace, malamai sun kasa su gida-gida. Akwai na wajibai, akwai wanda kuma ba wajibi ba ne, sannan kuma waɗanda za su biyo na kamaliyar da ciko. To mace ta gari takan ƙoƙari ta kiyaye wajibi ta kuma ƙara akan abin da ba wajibi ba. A jerin gwanon waɗannan laccocin, laccan farko da aka yi Abuja, takenta su ma suna da haƙƙi. An yi magana kan haƙƙoƙin mata akan maza da kuma haƙƙoƙin maza akan mata. To duk macen da ta saurari yin wannan ko a makarantu ta tambaya wata ga haƙƙoƙin miji akan mace, to mace ta gari tana kiyaye waɗannan haƙƙoƙi din, ba ta wasa da haƙƙin miji. Bari mu ba ku misali. Ɗaya daga cikin matan sahabbai, in ban manta ba Asma bintu Abi Bakr Siddiq, in ban manta ba, ya zam daga kula daga haƙƙin mijinta, cikin kular da take bayarwa na haƙƙin mijinta wajen yi mai hidima ta cikin gida. Kun san mace ta yi wa mijinta hidima ta cikin gida, shara da abinci da gyara shimfiɗa da kula da dukiyar da ke cikin gida. Misali miji ya kawo wani abu ya ajiye, sawa'u abin nan mai rai ne ko mara rai, mace ta kula da shi. Wannan a magana mafi inganci wajibi ne mace ke wa miji haka. Akwai malaman da suke cewa ba wajibi ba ne ko mustahabbi ne, akwai wannan bayanin, amma magana mafi ƙarfi wajibi ne. Kamar yadda aka wajabta wa miji ya yi wa mace hidima ta waje, ya je ya nemo mata abinci, ya nemo mata abin sha, ya nemo mata gurin zama, ya kula da haƙƙin ta, ya kare mata mutuncin ta. To ita kuma a cikin gida an ɗora mata makamancin wannan.
To sai ya zama Asma saboda ba da cikan wannan haƙƙi, dokin da mijinta ya ɗaure, ita take zuwa ta je ta yi mai ciyawa, ta ɗauko, ta kawo ta bashi saboda kula da wannan haƙƙi din. Har wata rana suka gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ta zo ya ɗauke ta abin hawa a raƙume, ta ce a'a ba za ta hau ba, ta ce saboda na tuna mijina mutum ne mai kishi. Kun ga nan ba wani haƙƙi ne ta kiyaye. Ɗazu da kai Ibrahim ya mana lacca kan warware matsalolin aure irin uslubin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi. To idan za mu ƙara daga cikin uslubin warware matsalolin aure, mace ta sanya yanayin mijinta yake. Akwai miji mai kishi, ba ma ya so ya zauna a ƙofar gidan shi, ba ma ya shiga ba ƙofar gidan in dai baƙo ne. To mace in ta san mijinta haka yake, yana cikin nagartan mace ta kiyaye wannan. Shi yasa a hadisi manzo Allah ya ce maza suna da haƙƙi akan ku ko mata, kada ku shigar da wanda ba sa so cikin gida. In kun san ba su yarda da shigar shi ba, kada ku kuskura ku bashi izini ya shigo, balantana kuma ya zauna akan shimfiɗa, saboda kiyaye wannan haƙƙi ɗin. Misali na biyu na Fatima, Allah ya ƙara mata yarda. Dukkan musulmi na ƙwarai ya san na Fatima, ya san darajarta da falalarta da kimarta. Ya ce ga Annabi sallallahu alaihi wanda babu kamar ki a cikin halitta.
أستغفر الله وأتوب إليه.
Sannan mijinta Sayyidina Ali bin Abi Talib, in ana magana Ahlul Bait, iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in aka cire manzon Allah shine shugaba. Sannan ƴaƴanta su ne sayyida shababi ahlul janna, su ne ma'ana shugaban matasan gidan aljanna kamar yadda hadisi ya nuna. Mace ce mai daraja da falala, amma duk da haka ba ta ƙasa a gwiwa ba wajen kiyaye haƙƙin mijinta. Sai ya zamana saboda aikin da take har hannunta yana yin kanta, hannunta yana yin bori, yana yin kanta. Ta je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama da niyyar manzon Allah ya bata bawa ko baiwa da zai rage mata aikin gida. Sai bata samu manzon Allah ba. Da gida da manzon Allah da aka gaya masa, sai manzon Allah ya zo gida da daddare a ruwaya ya same ta a gida da ita da Sayyidina Ali. Yace na ji kin je gida kina neman kaza, kina neman bawa ko baiwa da zai taya ki aiki. To bari in gaya miki abin da yafi wannan alkhairi, shine idan zaki kwanta ki ce subhanallahi sau 33, alhamdulillahi sau 33, Allahu akbar sau 34. Manzo Allah ya ce wannan yafi duniya da abin da ke cikin ta. Mahallin shahid a nan, kun ga manzo Allah bai ce dan me zaki wahala kanki ba, kina ƴata ki dinga aiki a gidan mijinki, yau wai dora miki wannan nika gari da kaza. A'a, sai manzo Allah ya nuna mata ta yi haƙuri da wannan ibadar, amma ga wani abin da in tana son ɗaukaka duniya da lahira ta riƙe. Shi yasa duk macen da ke son ɗaukaka, kasuwanci kike yi, kike son Allah ya bunƙasa miki abinki, harkar ma'ana aiki kike yake so ki samu promotion a gurin aiki, ko kuma a'a wani abu kike so Allah ya ɗaukaka ki, ki riƙe wannan zikiri yayin kwanciya bacci. Ɗaya ne daga cikin zikiran da ake yayin kwanciya bacci, ba shi kaɗai ba ne, wannan ɗaya daga ciki ne ana yin ma'ana banda shi akwai wasu wanda hadisi ya zo da su. Mahallin shahid a nan ku ga yadda na Fatima ta kai matuƙa wajen kiyaye haƙƙin mijinta. Idan muka da cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka za mu ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suna kai matuƙa wajen masa hidima, wajen kula da haƙƙinsa. A nan ma zan ba misali ɗaya na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. An yi tafiya, a halin tafiya ake, ana tafiya ɗin da aka je aka sauka a masauki. Bayan an gama abin da ake, aka tashi za ta bi, sai bata ga abin wuyanta ba, sarkarta. Sai ta ce bata gani ba, sai manzo Allah ya ce to ya tsaya sai an duba. Aka tsaya aka baza mutane a duba ina wannan sarkar take, ba a gani ba. Har lokacin sallah yayi kuma babu ruwa a gurin, kuma a lokacin ba a saukar da taimama ba. Muhallin shahid a nan, manzo Allah ya ɗora kansa ya yi matashin kai da cinyar Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, yana bacci. Ana ta duban abin ba gani ba har lokacin sallah yayi. Sai mutane suka samu Sayyidina Abubakar, ta ce kaga abin da Nana Aisha ta yi mana, ta tsayar da manzon Allah da ayari da jama'a gaba ɗaya, an ba a tauba gashi na har lokacin sallah ba ruwa. Sayyidina Abubakar sai ya fusata, yana ganin ya za ta tsayar da manzon Allah da jama'a haka, dalilin ta tsaya, me yasa ba za ta hakura da abin wuyan ba? Sai ya zo ya same ta, ta ce manzon Allah yana jikina yana bacci, shi kuma yana mun faɗa, yana zunguri na. Ta ce wallahi ba abin da ya hana in motsa sai dan ba na son manzon Allah ya tashi. Shi ya hana ta ta motsa.
Saboda tana tunanin in ta motsa da wannan zungurin da yake mata mai zafi, manzon Allah zai farka. To gwara ta jure wannan zafin kada manzon Allah ya farka. Kun ga kula da haƙƙin miji. Misalai suna nan da dama da suke nuna kula da haƙƙin miji. Ina ba da abubuwan ne a dunkule dan ba mu farfasa haƙƙin ba. Idan muka ɗauki Ummu Sulaim da muke magana a baya, lokacin da ɗanta ko Abdullah, ɗan mijinta Abdullah bai da lafiya, shi kuma Abdullah ɗin nan shi mijinta yana bala'in son yaron. Kullum da ya fita ya da zai ce yaya jikin yaro, ta ce ai lafiya, yaya jikin yaro da sauƙi. Sai wata rana yana fita sai Allah ya karɓi ran yaron. To kun san sanar da mutuwa ma ana buƙatar gwaninta a ciki. Wasu ba su iya sanar da mutuwa ba. Yanzu zamanin waya, wani da ya bugo wayan an mutuwa, kana ɗaga waya, wane ne, ai wane ya mutu. Bai sani ba abinci yake ci, bacci ya tashi, tukin mota yake, duk yana faruwa. Ni lokacin da Allah ya mata ta rasuwa ta farko, sifar da aka bi aka gaya min ba ta tashin hankali ba ce, amma yanzu ba na manta yadda aka yi. Wala Ibrahim shaida ne tare muke. Shi an gaya masa ta rasu amma bai iya gayan ba.
أستغفر الله وأتوب إليه.
Matata a gida lokacin muna Madina, nace gashi yanzu ba a ce mun tayo ba, shiru, ko wani abu ne ya faru? Sai na ce amma tun da kaji an yi shiru lafiya. Shi kuma a lokacin ya san an riga an aiko ta rasu, za a je a gaya. To amma da dabarar da aka bi da me har yanzu ban manta abin a zuciya. To da irin tara ta yi ina fitowa ce kai ma taka ta mutu, kila ban san yadda zan ji abin ba. To don haka saboda kiyaye wannan haƙƙi da ɗan ya mutu sai ta shirya shi, ta mai wanka, ta gyara. Sai ta ce wa mutanen gida kan wanda ya gaya wa mijina ɗana ya rasu sai ni. Da ya dawo gida yana shigowa ya ce ya jikin yaro, ta ce ya samu nutsuwa. Kun ga kalma ce ta amfani mai harshen damo, ba ta ya warke ba ko da sauƙi, ya samu nutsuwa. Domin kyakkyawan zato ga ɗan musulmi yayin da ya mutu zai je zuwa ga rahmar Allah, tunda yaro ne ƙarami, ba abin da ai wannan shine kyakkyawan zato. Da haka ta ce ai yaro ya samu nutsuwa, sai ya ji shi ma ya samu nutsuwa a zuciyar shi. Aka abinci sai ya ci, kuma ta shirya ta yi wanka ta yi kwalliya, har a daren ya kusance ta. Sai da gari ya waye sai ta ce masa, tunda da daddare ne abin ya faru, ta ce me za ka ce idan mutane suka baka kayan aro kuma suka zo suka karɓi aransu, kayan aransu za ka hana su? Ce a ba za mu hana ba. Sai ta ce ka nemi ladan ɗanka a wajen Allah, Allah ya karɓi kayansa. Yace kuma kika bari kaza da kaza ya faru? Sai je ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah ya ce Allah ya muku albarka cikin wannan dare. Suka haifi yaro, yaron ya haifi ƴaƴa wajen 9 ko 10, dukkan su mahaddatan Alƙur'ani. To mahallin shahid a nan, ku dube da ta kalli yanayin mijinta. To yana cikin abin da mace ta gari take kiyayewa. Akwai namijin da duk da yana da faɗa yana da me, akwai hanyar da za a bi ko me ake so a gurin shi a samu. Akwai kuma wanda baya buƙatar ma a ita wani kwale-kwale, kai tsaye da an gaya mai zai bayar. To mace ta gari tana kula da haƙƙin mijinta. Waɗannan haƙoƙi guda biyu, gyara alaƙa tsakanin mace da Allah Maɗaukakin sarki da gyara alaƙar ta tsakaninta da mijinta. Allah ya kawo mana wannan inda yake cewa fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Allah ya ce mata salihai, kun ga salaha nagarta shine sai da imani da aiki na kware ake zama ma'ana nagari. Sannan Allah ya ce qanitatun, qanitat ko dai kice masu yi wa Allah da'a ko masu kankan da kai zuwa ga Allah. Kun ga duk wannan alaka ce tsakanin mace da ubangijinta. Sannan sai Allah ce hafizatun lil ghaibi bima hafizallah, masu kiyayewa a ɓoye na abin da Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Ma'ana in mijinsu baya nan ba sa tozartar da haƙƙinsa, ba za su fita ba sai da izinin shi, ba za su yadda wani ya gansu ba wanda mijin baya so, ba za su yi wani abin da ba daidai ba. To wannan yana cikin sibobin mace ta gari. Daga cikin sibobin mace ta gari haƙuri. Haƙuri ginshiki ne na rayuwar duniya, ba ma a zaman aure ba da muke magana. A rayuwar nan in baka da haƙuri ba za ka iya rayuwar ba. Shi sa manzo Allah yake cewa ba kyauta da aka ba mutum, baiwa da Allah zai wa mutum wanda tafi haƙuri. In Allah ya ba mutum haƙuri ya huta. Haƙurin nan malamai na kasa shi gida uku. Akwai haƙuri wajen yin abin da Allah ya ce a yi. Wani sa'in kana jin bacci ka gaji, lokacin sallah zai yi, ai haƙuri a tashi ai.
Azumi zai iya zuwa da rana da yanayin zafi, a yi haƙuri a yi. Zakka, mutum baya so ya fitar da kuɗi. Dan adam yana jin kuɗi kamar yadda wani yake faɗa, da ka san daga naman zuciya aka fisga aka fitar da kuɗi, haka dan adam yake ji in zai ba da kuɗi. Amma mutum ya ba da zakkar. Haƙuri wajen barin saɓawa Allah, ma'ana ya zama na duk abin da Allah ya ce kada a yi, manzon Allah ya hana, ki bari ko da kina son abin. Sannan haƙuri wajen jure abin da Allah ya ƙaddara ya tsara a rayuwa. Wannan rayuwar tamu kaf tsararriya ce, tun gabanin Allah halicci sama da ƙasa da shekara 50,000 Allah ya rubuta abin da zai wakana. Hatta zaman mu a nan, sai na Allah ya riga rubuta rana kaza, lokaci kaza za mu zauna a wannan guri. To dole sai mun zama muna da wannan haƙurin. To mace ta gari, nagartattun mata suna da haƙuri. Haƙuri musamman a rayuwa aure yana cikin jigon da yakan sa ma'ana aure ya daɗe ya karko. Idan mace na da haƙuri, miji yana da haƙuri, kuma suka bayanci rayuwar sai da haƙuri. Wata za ta yi aure, kullum babanta da ya gaba da ita kafin ya ɗaura aure zai ce sai kin yi haƙuri, sai kin yi. Ta ce ita ta kasa gane me ake nufi da shi ta yi haƙurin nan. Na ce sai kin yi auren za ki gane. Sai ran da kika shiga gidan miji kika fara rayuwa aure za ki
أستغفر الله وأتوب إليه.
To mace ta gari tana da haƙuri. Idan ba haƙuri babu rayuwa. Dole ne mutum ya zama in yana so ya ji daɗin rayuwar nan ya haƙuri ya juriya. Daga cikin sifofin mace ta gari, mata nagartattu, akwai alƙana'a, ɗan karɓar abin da aka samu. Wannan ma duk musulmi ana so ya zama yana da ita. Ita ce ma cikakkiyar wadata. Ba yawan dukiya ba ne arziki. Wani yanzu yana nan ya ninka ki dukiya, ninkin ba ninkin, amma yadda yake neman kuɗi ke ba kya yi. Yana nan ninkin ba ninkin. Wani yana nan ya mallaki duk abin da ake mallaka na mulki da iko da sarauta, amma kuma bai da kwanciyar hankali, bai da wadatar zuci. Manzo Allah yana cewa duk wanda duniya ita ce hamminsa, man kana fi dunya hamma, duk wanda duniya ta zama ita ce hamminsa, to manzo Allah yake cewa ja'ala Allahu faqrahu baina aynayhi, sai Allah ya sanya talaucin shi a gaban shi. Kullun shi yake kallo. Kaga yana da 10,000 a aljihun shi, an zo ana neman taimako a masallaci, za a sai wani abu, da kyar zai zaro ₦50 ya sa. Wani yana canza ₦1,000 a ce a ba da taimako, ya ɗauko 200 ya sa. Saboda wannan duniya ce a gaban shi, sai Allah ya ɗauko talauci ya sanya a gaban shi. Shine Allah ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra. Shaytan kullun alƙawari da yake masu bin shi, in kun kaza za ku talauci, in kun yi kaza za ku talauci. To wannan abin da yake gaya musu sai shi suke gani a gaban su. Sabanin wanda lahira ce burin shi, sai Allah ya sanya masa kwanciyar hankali cikin lamarinsa. Sannan sai manzon Allah yake cewa duniya kuma ba za ta zo masa ba sai abin da aka rubuta masa. To ya zama ana da kana'a. Yana daga cikin sifa da manzon Allah ya faɗa za ta kai mata wuta. Daga cikin sifar da manzon Allah ya faɗa za ta kai mata wuta akwai renuwa da butulci. Lokacin da manzo Allah yake cewa mata, na gan ku ne mafi yawa a wuta. Sai ya Rasulullahi, dan me? Yace li anna kunna takfurna al'ashira, kuna ma'ana butulcewa mazaje waɗanda suke wahala. A wata riwaya manzo Allah ce law ahsanta ila ihdahunna ad-dahra qalat ma ra'aytu minka khairan qattu. Manzo Allah ce da za ka yi wa ɗayan su kyautatawa tsawon shekara ko watanni ko zamani, kai ta hidima da ita, in wani abu ya shiga ciki ya haɗa ku, sai ta ce me ka taɓa mun? To wannan ba a san mace ya zama tana da wannan. Ya zama gori ba shi ba bace ta mumin. Kun san akwai matan da abu ya haɗa su da mijin sai su ce kaddara, banda kaddara me zan yi da kai? Ai kaddara ce ta haɗa ni da kai, ka kalle ka kalle ni, ni ba ajin ka bace. Wannan ba siba bace ta mace ta gari. Domin wannan abin da yake faɗa, duk namijin da zaki aura sai wata ran an samu saɓani tsakaninku. Dan mu Hausa na cewa tsakanin harshe da haƙori ma ana sabawa. Sau nawa kina tauna harshen ki ko ba da niyya ba ki ji zafi, sai dai ki haƙura. To haka kuma rayuwa take. Kun ga dai ba wanda ya kai manzon Allah daraja da fifiko, amma ku duba yadda yake zo da matan shi. Wata rana sai da aka saba. Ko ran da ma ya fushi ya fita, ya ce sai yayi wata ɗaya bai shiga gidan ba. Wata ɗaya ya da masallaci, sai da ya kwana 29. Nan da ya fara shiga, na Aisha ce to ai saura kwana ɗaya. Suka manzo Allah ce to ai wata yana kwana 29. Sai manzo Allah ce wata yana kwana 29 kamar yadda yake yin kwana 30. To in ya zama manzon Allah ga yadda yi, to kuma waye Ko wace ce ke da zaki ce dole sai kin ga mijinki ya tafi 100%? Ko kai waye da zaka ce matarka sai ta zama 100% masumiya? Ba zai yiwu ba. To da haka mace daga cikin sifofin mace ta ƙwarai tana zama mai kana'a, mai karɓa abin da ta samu. Abin da ake so ga musulmi, in Allah ya wadata ka, ka ji daɗi da wadatar. A musulunci ba laifi ba ne ki ɗinka kayan da ya fi kowanne tsada, matuƙar ba zai saki alfahari ba da fita daga cikin mutane. In kayan zai sanya ki alfahari, jin cewa ni ce na isa, ko zai fitar da ke daga mutane duk inda yake biki shuhura, to ba a so ki sanya, saboda wannan zai iya kai ki ga halaka. Amma mujarradin dan yana da kyau, yana da tsada, ki yi. A musulunci ba laifi ba ne ki ci abinci mai kyau, Allah ya ba da wadata. Ba laifi ba ne a gina gida mai kyau, ba laifi ba ne a sai abin hawa mai kyau, a ji daɗin rayuwa da halal ba laifi ba ne. Amma abin da manzo Allah ya ce, kada a yi rowa, kada a yi ɓanna. Kada a yi rowa, ma'ana kada wannan ni'imar ta sanya a manta da wanda ya cancanta a taimakawa. Kada kuma a yi ɓanna a wuce gona da iri, ya zama ana israfi, wannan babu kyau. To amma kuma a gefe guda kuma abin da ake so ga musulmi, idan babu kuma ya zama mai kana'a. Abin da Allah ya bai sai ya gode wa Allah. Shi yasa manzon Allah ake wayar gari a gidansa.
أستغفر الله وأتوب إليه.
Malamai suka ce ba wai dan Allah ya bar manzansa talaka ba, sai dan me? Dan wani nau'i ne na bauta. Dan malamai na cewa da talaka mai godiya da talaka mai haƙuri da mai kuɗi mai godiya, waye ya fi wani a wurin Allah? Talakan da shi talaka ne, amma kullum zai ce alhamdulillah, ba za a taɓa jin shi ya sa ƙorafi ba ko ya yi kuka. Bai da shi an ce wane, ce alhamdulillah. Gida lafiya, ce lafiya ƙalau. Ya rayuwa, ce alhamdulillah, mu sai godiya ga Allah. Irin wannan talakan yana da wahala, ba kowa yake wannan ba, shi baya raki. Sannan kuma da wanda Allah ya bashi wadata, duk inda wadata take wadata ce, amma mai godiya ne. Me ya godiyar? Yana zakka, yana son talakawa. Dukiyar bai ɗauke ta komai ba, bal ya ɗauke ta matsayin Allah ya ɗora ta a hannunsa ne don ya ga zai yi. To wai da wannan da wannan wanne bi daraja a gurin Allah? Sai malamai suka yi saɓani, suka ce talaka, dan rashi jarraba ce, samu ma jarraba ce, kowanne kuma ana jarraban mutum, wani ya haye, wani kuma ya gaza. To sai suka ce sai Allah maɗaukakin sarki ya haɗa wa manzansa, wani sa'in manzo sai ya samu ni'ima, sai ya samu dukiya, manzo Allah ya zama akwai, sai ya gode wa Allah, sai ya zama ya shiga cikin alghaniyu shakir. Wani sa'in kuma sai a zo babu, sai manzon Allah ya haƙuri, sai ya zama yana da sifa ta alghaniyu alfaqir sabir, sai zama manzon Allah duka biyun yana tare da shi. Amma dai magana mafi inganci, da talaka mai haƙuri da mai kuɗi mai godiya, ba wanda ya bi wani a gurin Allah sai wanda ya bi tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Idan ya zamana wancan da bai da shi ya fi wannan a gurin Allah, abin da Allah yake so ya fi kusanci ga Allah, to ya fi a gurin Allah. Idan ko ya zamana a'a, wannan da yake da shi din ya fi talakan, to ya fi shi a gurin Allah. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai yake da wannan. Kun san a ɗan adam akwai mutumin da inda Allah zai bashi babu zai yi ridda ne. Akwai wanda inda kuma Allah zai bashi arziki zai yi ridda. Duk akwai wannan a cikin mutane. Shi yasa duk yanayin da yake ga kanki a ciki, gode wa Allah, kuma ki ce Allah ka sanya wannan abin ya zama alkhairi a tare da ni. Dan wani sa'in samun ga wani musiba ne. Mun karanta kissa Qaruna a cikin Alqur'ani. Ai shi dukiyar aka bashi, Allah ce ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. In ya ɗauko dukiyar kuɗin kurin katta masu ƙarfi su suke ɗaukan mukullan kuɗin kaɗai suna tangal-tangal, da kyar suke ɗauka. Amma me ya zo yana yi? Alfahari, jin ya isa. Aka yi mai wa'azi: wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wa la tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Da aka gaya man sai ya ce qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Ƙwarewa ta da iyawa ta da sanin kasuwanci na yasa na tara dukiyar. Kuke min wani magana in yi kaza, in yi kaza. Ba wani abu, dan na isa ne, na iya. Kun ga ƙarshe sai Allah ya halakar da shi. Kun ga dukiyar bata amfane shi ba. Sannan a cikin Alkur'ani za ka karanta ga yadda wasu kuma suka rayu a saɓanin wannan babu ɗin, amma sun riƙe sun yi haƙuri. To da haka yana cikin sifa ta mace ta ƙwarai ya zama tana da ƙana'a. Yana cikin sifa nagartacciya ta mace ya zama wadda take ma'ana kimanta Danginta ne da dangin mijinta, danginta da dangin mijinta da al'umma gaba ɗaya. Tana da kyakkyawar zama da maƙota. In an zo a unguwa aka ambace ta, ba wanda zai ambace ta da mummunan abu. Kun san akwai macen da in ta zauna a unguwa, ba wai yara ba ko ƴan uwanta mata, hatta magidanta in dai suna dawowa da rana ko na sai sun san da ita. Kullum tana waje tana leƙe, kullum tana waje tana faɗa da makota. In an taɓa ɗanta ko ƴarta za ta fito waje. To irin wannan ba siba bace ta kware. Musamman ga mai hankali ma ya san ba a shiga faɗan yaro ai kane kane a ciki. In wani abu aka yi wanda ya kai matuƙa ya kawo, iyakaci dai ki je dan a jawo yaro kunne gobe saboda ya kiyaye kada ya je abin da ya fi wannan, amma ba wai dan a tada hankali ko me ba. Saboda in kin ga faɗan gobe za ki gan shi tare da yaron suna yawo, suna wasa tare. Shi yasa ba a babin tarbiyya, idan yaro ya zo ce wane ya dake ni, in ma zalunta ya ce ya haƙuri, ka yi haƙuri kaza. Shi wancan iya abin da za ka iya masa, kai kaka ƙara zaluntar wane, ku daina faɗa, ku zauna lafiya, shi kenan. To amma yana cikin mummunan sifa ta mace ta zama masifaffiya mai faɗa unguwa wanda ba ta zama lafiya da makota. Kun ga makoci zai iya kai mutum aljanna, makoci zai iya kai mutum wuta.
أستغفر الله وأتوب إليه.
Akwai wanda dalilin makota za su shiga aljanna. Duk kuma a hadisi akwai misalai, akwai wanda makotansa suka takura masa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaje ya je ya fito da kayan shi, fito da kaya. Kowa wani ne ya fara, ai makoci na ne ya takura mu. Kowa kuma sai yake faɗan mummunar kalma akan makoci. Tun daga ran nan shi makocin da ya ji wannan ya kame. Hadisi a cikin Al'adab al-Mufrad na Imam al-Bukhari an ambaci wata mace tana sallah, tana azumi, tana ma sadaka, amma ba tana cutar da makotanta. Sai manzo Allah ya ce yar wuta ce, ma'ana aiki ne na yan wuta. Aka ambaci wata ita kuma iya ibada ta iya abin da Allah ya dora mata, ba ta irin tsayuwar dare, ba ta azumin nafila ba, amma tana zo na lafiya da makota. Aka ce manzo Allah ya ce ya aljanna ce. To da haka yana cikin sifar mace ta gari ya zama mai zama da mutane lafiya ce, mai zama da al'umma lafiya ce, tana kimanta makota, tana kimanta danginta, tana kimanta dangin mijinta. Ba sifa bace ta kware mace zama ta shiga tsakanin miji da danginsa, kamar da wasu mata suke yi. Da zara an auro ta to shikenan za ta ƙoƙari ta raba shi da dangi. A'a, mace ta kware sai dai ta ƙara alakantar da shi da dangi, ya zama ta zama mai kyakkyawan mu'amala, kamar yadda su ma dangin wasu abin da suke yi ba daidai ba ne. In auro mace kuma sa mata ido cewa ba zai mata kaza ba, duk abin da ya mata suna ganin sai abin da wannan kuma kuskure ne. Tsakanin miji da mata, ko da uwa ce wadda ta haifi ɗa, bai kamata ta shiga te kade kade ba. Akwai abin da ke kaɗai zai yi wa a matsayinki na uwa, haƙƙinki yana nan ba zai sarai ba dan ya aure. Amma kuma wannan bai nuna kuma ke ki tsaya ki ce shi kuma da matarsa ba ba za su ji daɗi ba, sai yadda kika ga dama. Ba zai idan ya ce zai sai a tamba kaza sai irin wanda kike so zai sai mata, wannan ko ba daidai ba ne. Domin ke ma da Allah ya kaddara mahaifinsa yana da wannan hali, aka yi miki aka ba za ki ji daɗi ba. A musulunci ko duk abin da baka so a yi maka na mummunan halaye, kai ma kada kai wani. Manzo Allah ya ce wanda yake so ya shiga aljanna, mutuwa ta zo masa yana mai imani da Allah, sannan yana mai jewa mutane irin abin da yake so a je masa. To da haka yana cikin sifa mace ta ƙwarai kula da wannan ɓangaren. Yana cikin sifa mace ta ƙwarai ya zama mai ƙauna ce ga mijinta, mai nuna soyayya, sannan kuma ya zama tana haihuwa. Haihuwa wani abu ne daga wajen Allah, amma ana son mace mai haihuwa. Wadda Allah madaukakin sarki bai ba ta haihuwa ba kuma, to wannan wani abu ne da gurin Allah, haka Allah ya tsara. Ga Nana Aisha da sauran matan Annabi kaf, in kika cire Nana Khadija da sadakar shi Mariya, ba wadda take da da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kin san ko girman mijinki bai kai manzon Allah ba, amma Allah bai ba su haihuwa da manzon Allah ba, kuma haka suke haƙuri. To dan haka ana son mace da zama mai nuna soyayya, alwadu, mai nuna soyayya. Nuna soyayyan nan a yanzu muna ganin wasu sai su ga kamar cewa zamani ne ya kawo ai soyayya tsakanin miji da mata. Ba haka ba ne. Ba haka ba ne. A musulunci akwai soyayya tsakanin miji da mata. Cikin Sunan Abi Dawud da Musnad na Imam Ahmad, in ban manta ba, hadisi ya inganta. An yi tafiya, manzo Allah ya ce sahabbai ku yi gaba. Suka yi gaba, ya ce Nana Aisha zo mu tsere. Manzo Allah suka yi tsere da Nana Aisha sai ta wuce shi.
Bayan wasu shekaru an sake tafiya, manzo Allah ya ce sahabbai ku yi gaba. Suka yi gaba, sannan manzo Allah ya ce na Aisha zo mu tsere, da aka yi manzo Allah ya wuce ta. Sai ya ce hazihi bi tilka, ni ma na rama wanda kika yi min a baya. Sannan a cikin dai hadisai akwai lokacin da manzo Allah yana cin nama, in ana cin abinci wani sa'in za a ɗauka shi wanda yake yana tare da tsoka, idan manzon Allah ya ɗauka ya yaga ya ci, to idan Nana Aisha ta tashi sai ta ce nuna min inda ka sa bakinka ne ma in ci ya Rasulullah. Don nau'i ne na soyayya. Yo ba ga hadisi ba manzon Allah yana cewa Sa'ad, daga cikin abin da zaka yi Allah ya baka lada, har loma da zaka sanya a cikin bakin matarka. Malamai suka ce hadisin yana nan ala zahirihi. Yau da mai gida zai yanko lomar abinci ko ya ɗebo da cokali ya ce matarsa buɗa, ta buɗa ya sanya mata ta ci a baki, in yayi da niyya Allah zai bashi lada, kuma abu ne da yake kun ga nau'i ne na soyayya. Da haka wannan yana na a cikin addinin musulunci. Za mu ga yadda manzon Allah yake zama da matan shi, yayi dariya tare da su sallallahu alaihi wa sallama, ya zama yana musu kyakkyawan kyakkyawan mu'amala. To da haka yana cikin abin da sifa mace ta gari ta zama alwadud. Ba a san ɗaure fuska, ba a san shan kunu, ba a san kamar yadda ba a san namiji yau macensa mummunan mu'amala, haka na mace ba a san ita ma ta zama tana
أستغفر الله وأتوب إليه.
Wani kaɗe-kaɗen da mata suke ji a gida, da ki ji wannan kaɗe-kaɗen gwara ki bari in mai gida ya dawo ki kunna ki masa rawa, ya ji alheri akan jin kiɗan ba tare da wani abu ba. Duk nau'i ne da yake musulunci bai hana wannan ba. Rashin sanin waɗannan abubuwa suke ɗaukar kamar addinin musulunci addini ne da in ka zama addini wai sai dai ka zama ka wani ba gidaje, ba haka ba ne. Za ka iya zama ustazu ko ki zama ustaziya amma wayayya a cikin addini. Ko addini bai hana karatun zamani ba, addini bai hana wayewa ba, addini bai hana kwalliya ba. Ki kwalliya ki balma ana son wannan, yana cikin abin da ake so miji ya kula da shi ta ɓangaren matar shi, ya ba ta dama. Abdullahi dan Abbas ya ce ni ina ado kamar yadda nake son matata ta yi min ado. Sabanin mu yadda muke yi, in mun yi kwalliya mu maza za mu fita ne, mata in sun yi kwalliya su ma za su fita ne. In ga mata tana ta ciko, ta toshe nan, ta toshe nan, ta zo tsoro wani abu, to biki za ta. To duk wannan ba haka ba ne. Abdullahi dan Abbas ya ce inni la atazayyanu laha. Nana Aisha manzo Allah ya same tana shishire wasu abuwa. Wannan ba ta ce ya Rasulullah dan in maka ado ne. Labule da manzo Allah ya tafiya zai dawo, sai ta nemi labulen da take ganin za ta burge manzo Allah ta sanya. Ta sanya a gida, da manzo Allah ya zo ya gan shi da hoton abubuwa masu rai, sai manzo Allah ya ce ki cire. Ki cire, da ta cire saboda wannan hoton abubuwan masu rai da aka zazzana. Sai ta cire, sai ta mai da shi zama tashin kai. To duk wannan abubuwa ne da yake akwai su a musulunci. Kamar yadda na faɗa a dunkule zan yi lacca ɗin duba da nayin lokaci, da ni kaina yadda nake ba garau nake jina ba. Da haka abin da na faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, wanda da ya kuskure Allah ya gafarta mana. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.
To ɗan wani Sarabi Umar Musa, Allah saka alkhairi. Allah ya tabbasa ba mu mun kuma sha. Na san Allah da wannan darasi ya samu shiga. Musamman dama sai da aka gama ɗiban girki. An samu an ci an sha, sannan kuma aka zo aka saurari wannan lakca. Na san insha Allah bi iznillahi ta sauka cikin zukata, da fatan Allah subhanahu wataala ya datar da mu da kuma yi mana gamo ga dakatar. Yanzu kusan ba tare ɓata lokaci ba mun zo ƙarshen wannan zama na yau, sai kuma insha Allah ta'ala wanda Allah ya ƙarfe 9 ne ko ƙarfe 10 ne za a fara? 10 insha Allah. Fatan za ku zo kafin ƙarfe 10.